السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yini kuma watan Ramadan. Yau Asabar 15 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin suratu Sad. Jiya mun tsaya aya ta 35, yau za mu tashi aya 36. Karanta muna da wala qad fatanna Sulaimana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Jiya mun fara maganar Annabi Sulaiman da yadda jarabawar da Allah ya yi mai ta jefa wani jiki a bisa kujera ta yi ta mulki, sannan mulki ne ya tsinke, sannan mulki ne ya koma dawowa. Shine wala qad fatanna Sulaimana, hakika mun fitini Annabi Sulaiman, wa alqaina ala kursiyyihi jasadan, muka jefa wani jiki akan kujerar shi ta mulki, wa ta yanke dan lokaci baya akan mulkin. Thumma anab, sannan Allah ya sake dawowa da shi. Mun ce duk abin da ake faɗi na Isra'iliyat game da wannan babu wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma cikin shi akwai tawaya ga Annabi Sulaiman wanda bai cincinta a karanta shi ba, don shi muka kauce. Akwai su shahuka da yawa da kisoshin da yadda aka yi su, amma ko da yaushe in za mu karanta kissa nan mukan diba na farko ingancinta, na biyu kuma wace fa'ida tana da wata fa'ida da ake samu. Kissa da ta zo da tawaya ga annabi cikin annabawan Allah ba mu karantawa, don shi da muka zo ga Annabi Dawuda shi ma ba mu karanta ba, da muka zo ga Annabi Sulaiman shi ma ba mu karanta ba. Bayan ya dawo mulki ne ya dawo, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, sai ya ce Allah ka gafarta mini kuma Allah ka bani mulkin da bai cancanta ga wani ba bayana, innaka antal wahhab, lalle kai mai ba da mulki ne. Mun karanta abin da Annabi sassan ya fassara wannan addu'a da yayi da kuma nuna cewa Allah ya karɓe ta, kuma mun yi bayani akan haka. Dai an ba mu labari kafin haka cewa Annabi Sulaiman ya soke raƙumma akan ɗaya daga cikin ya soke dawaki, ɗaya daga cikin zantuttukan malaman tafsiri. Wasu malamai suka ce a'a, ba soke su yayi ba, kawai ya shafi wuyan su ne Fatafiqa mashan bisuqi wal anaq, kawai ya shafi wuyan su ne da kwabrin su, amma ba yanke su yayi ba. Wasu malamai suka ce a yanke su yayi, wanda kusan cewa yanke su yayi shi yafi yawa daga malaman tafsiri. Sai Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai muka bashi iska, muka sawwake mai iska. Yanzu dawaki da suka shagaltar da shi daga sallar la'asar, ya ji damuwa akan haka, ya ce a mai san mai dawakin, har ya soke dawakin, ya soke wuyansu, ya soke raƙumansu, ya basu saboda Allah. Shi kuma Allah da ya tashi, fasakharna lahu riha, Allah ce sai ni sauke mai iska. Iska ya fi doki abin mamaki, iska ya fi doki sauri, sannan kowa ma na iya samun doki, ya a sauke mai doki, mutum ya sai dawaki a yi mai sukuwa da su, mutum ya sai dawaki ya sa cikin convoy ne suna tafiya. Amma iska fa, akwai mai iya sauke maka ne iska ya dinga biya ce? Babu. Saboda haka iska ya fi dawaki. Don haka da ya bar dawaki saboda Allah, sai Allah ya canza mai a convoy ne na dawaki, sai ya bashi convoy na iska. Shine Annabi sai ya ce man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah zai bashi wanda ya fi shi. In dai wani abu ne ka bar shi saboda Allah, kana iya iko a kai ne, kana iya ramuwa ka bari, kana iya mallaka abu kaza amma kaga akwai damuwa ciki, kana iya samun riba kaza amma kaga akwai haram ciki, kana iya samun dukiya kaza amma akwai haram ciki, ka batta, to Allah zai baka abin da yafi wannan. Wannan kaida ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, hadisi ingantacce, wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah zai bashi abin da yafi shi. Shine ya ce fasakharna lahu riha, sai muka sawwake mai iska maimakon dawaki, tajribi amrihi, iskan yana gudu da umarni ne, shi ka ba iska umarni yayi gabas ko yayi yamma, in ya taso da runduna ne iska ya biyo shi, ruha'an, kuma iskan tana tafiya natse, watan ba iska wanda zaka banna ba, ba iska wanda in ya taso jama'a su ce kai ku bari ya wuce, ko yana ɗauko ƙasa yana sawa cikin idon mutane ba, a'a, wannan iskar ruha'an a natse yake, haithu asab, duk inda Annabi Sulaiman ya nufa iskan zai bi shi, ya kasance shine tawaga tai, shi ka biya tai maimakon wayannan dawakin. Washayatina, haka aka sawwake mai shedannu. Wannan ke nuna cewa wannan iskan iska ne irin wannan wanda ke bugawa, irin wannan wanda ake jin sanyin shi, ba aljannu ba ne. Saboda me? Saboda Allah ya ce washayatina, kuma muka sawwake mai shedannu, su ne aljannu, kulla banna'in, dukkan wani mai gina, wata yana sa su yi mai gina, su yi mai gina abin da yake so, su gina mai gidaje, wa gawas, da kuma mai nutso cikin ruwa. Haka in a sarari a tudu yake so, ga aljanni nan ya gina mai duk abin da yake so. In kuma cikin ruwa ne yake so a ɗauko mai wani abu, ga aljani nan ya ɗauko mai. Wasu aljannin kangara gare su, ya sa su aiki ba su yi, gudu suke yi. Sai ce wa akharina, da kuma wasu aljannu wanda suke kangararru, muqarranina fil asfad, su kuma waɗanda aka ɗaure su cikin kaca. Don haka ga waɗanda ya sa su yi aiki nan suna yi, wanda ya taurin kai ga yana an ɗaure shi cikin kaca. Kaga iyakan mulki kenan ko? Wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Yau mutum na iya samun mulki na mutane su yi mai gina, wasu su shiga cikin ruwa, duk ana samu, amma dai baka samun na aljannu. Sannan kuma baka samu ya kasance iska yana biyarka, inda ba AC ka kunna ko honka ba, amma dai iska irin wannan iska ya dinga biyarka in kai gabas ko yamma, baka samu. Don haka Allah ya bashi mulki da babu mai samun irin wannan mulkin bayanai. Shedannu wanda suka mai ba daidai ba, sai Allah ya ce a sa su su kuma cikin kaca. Ya ce a ɗaure shaɗani kaza, a ɗaure aljani kaza, a kama aljani kaza, a ɗaure shi. Shine wa akharina, wasu kuma waɗanda ba gini suke mai ba, wasu waɗanda ba cikin ruwa suka shiga ba, muqarranina, an sa musu, an ɗaɗɗaure su fil asfat, a cikin kaca da mari. Hadha ata'una.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Allah ya ce ma Annabi Sulaiman, hadha ata'una, wannan kyauta ce muka baka, wannan ita ce a kyautan mu da muka baka. Famnun, kai kyauta da ita ga wanda ka ga dama, Ka sa aljannu su gina mai gida, ka sa aljannu su gina mai gona, ka sa aljannu su yi mai noma, ka sa aljannu su yi mai kaza, ka ba wanda ka ga dama, au amsik, ko ka riƙe ka hana mu wanda ka ga dama, bi gairi hisab, ba tare da wani hisabi ba, ai ma hisabi akan haka. An baka ka ba wanda ka ga dama, ka hana mu wanda ka ga dama. Ba haƙƙin jama'a ne an ka baka ba, wanda za a ce ma ka ba wa ne, kakka ba wa ne, ka ba wa ne, in ba ka ba wa ne ba kawai ba ne kayan halilci. A kai famnun, kai kyauta, au amsik, ko ka riƙe, bigari hisab, kai baka da hisabi akan haka. Kyauta ce Allah ya maka buɗaɗɗa. Sai ka ga kai, wannan abin da aka wa Annabi Sulaiman, lalle Annabi Sulaiman an bashi lahira ce tun a duniya. Duk abin da yake so, da gini a tudu, da shiga cikin ruwa, da iska na biya ta, da ɗaure aljannu, da duk abin da yake so a kawo mai, lalle wannan babu shakka an bashi duniya, an bashi lahira ta duniya. Haka wayanda ba musulmi ba ke faɗi. Don shi wasu daga cikin Banu Isra'ila ba su ma yadda da annabci ne ba. Ya yi maganar Annabi Sulaiman, suna ganin ainihin maganar wani sarki ne cikin littattafansu. Don haka su sarauta suke gani gare shi, shi kuma Allah ya bashi sarauta kuma ya bashi mulki. Domin Allah ya nuna cewa ya bashi sarauta, ya bashi mulki, ya bashi annabci. Domin Allah ya nuna cewa wannan ba lahira ta ce aka kawo mai duniya ba, a'a, wannan kyauta ce ta duniya kaɗai aka bashi, an je lahira fa yana da babban rabo. Sai Allah ya ce wa inna lahu indana la zulfa, kuma shi fa Annabi Sulaiman inda muke yana da kusanci, mai kusanci ne gare mu. Haka bawan Allah ne, makusancin Allah, wa husna ma'ab, kuma yana da kyakkyawan makoma a lahira. Zaka ga aljanna a lahira ba a kokontonta, sannan nan a duniya kuma ga mulki an bashi, ga sarauta an bashi, sannan ga annabta da manzanci an bashi. Sannan mulki da sarauta da annabta da manzanci ba dukkanin suke hulɗa da aljannu, suke hulɗa da iska ba, amma Allah ya sauwaƙe mai hulɗa da iska da hulɗa da aljannu gaba ɗaya, alaihi salam. Allah ya ƙara mai aminci, Allah ya ƙara ma annabin mu salati da aminci. Bayan an gama da wannan kissar, wannan kissar mun ɗauki hukunci hukunci cikinta da fa'idodi cikinsu. Shine Annabi Sulaiman, Allah ya fifita shi ga sauran annabawa da mulki da Allah ya bashi, da sarauta da Allah ya bashi, da sauwaƙe mai aljannu, da sauwaƙe mai iska, da sauwaƙe mai masu yi mai gini a tudu da masu shiga cikin ruwa. Sannan yana da kusanci ga Allah. Sannan mun fahimci cikin wannan kissar, duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, Allah zai bashi wanda ya fi shi. Ga ya bar dawaki ne saboda Allah, Allah ya bashi abin da ya fi dawaki. Duk wannan ana karanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne domin a yi mai tasliya, a kwanta san mai da hankali. Kada ka damu ko mutanen ka sun karyata ka. Ga irin gwagwarmaya da annabawa kafin kai suka sha, kuma ga makomar da Allah ya musu ta ƙwarai, kuma ga irin fifikon da ya basu. To kai ne cikamakin annabawa, shugaban manzanni, babu abin da Allah ba zai baka ba a duniyar da lahira. Don haka na wa Annabi tasliya, musamman waɗannan surori ne na Makka. Lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyin, Annabi sallallahu da mutane suna cikin kunci da takura, suna cikin basu da mulki, suna cikin basu faɗi a ji. In suka faɗi, mushrikan Makka basu bari su aiwatar. Wanda ya musulunta ana azabtar da shi, wanda ya musulunta ana karɓi dukiya tai, ana karɓi iyalai ne, ana gitta shi ga azaba, kamar su Bilal, kamar su Ammar da sauransu waɗanda aka yi ta azabtar suwa, kamar su Abdullahi bin Mas'ud da sauransu waɗanda aka yi ta azabtar suwa. A wannan lokacin ne Allah ke gaya ma Annabi wa'annan gafar da muka yi, muka ba Annabi kaza mulki, muka ba Annabi kaza aljannu da iska, muka ba Annabi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, kuma lahira za mu ba su kaza. Kai ma kwantar da hankalinka, an koma Madina zaka samu daula, kai ma an koma Madina zaka samu shugabanci, zaka samu nasara akan waɗannan da suka karyata ka. Bayan Allah ya gama mana wannan kissar, sai Allah ya ba mu kissar wani annabi, Annabi Ayyub. Wadhkur abdana.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان، إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Kamar yadda muka Faɗi wannan surar Makka ce da ake wa mutane tasliya, ana gaya ma annabin Allah ga annabawa ga irin wahalar da suka sha, ga haƙurin da suka yi, ga abin da Allah ya ba su sakamako. Don haka akan haƙuri sai Allah ya kawo mai wannan kissa cewa da kai da mabiyanka duk ku yi haƙuri, ba ku ni fara jarabta ba. Na jarabci wasu annabawa kafin ku suka shiga wahala, daga baya sai ni kawo musu sauƙi sai ya mamaye wannan wahala. Sai Allah ya ce wadhkur abdana Ayyuba, kai tuna bawan mu annabi Ayyuba, ka ambaci bawan mu annabi Ayyuba. Ga kissa ce nan za mu baka, ga misalin abin da ya samai nan da bala'i da masifa da azaba da rashin lafiya ta samai, kuma yayi haƙuri, sannan ga sakamakon da Allah ya yi mai. Izna da rabbahu, lokacin da ya kira Ubangiji ne, anni masani shaytan, ya ce ya Allah shaytan ya shafe ni binusbin, da wahala, wa azab, da azaba. Ya Allah shaytan ya gana min azaba, ya gana min wahala, rashin lafiya ta yi min yawa. Wannan kissa Annabi sassa ya ba mu labarin ta kamar da Ibn Jarir Tabari ya ruwaito da isnadi ingantacce. Dama na ga muku duk abin da zan karanta muku sai ko wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasance yana da akwai darussa. Duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai darussa da fa'idodi da muke doka. Wannan kissa ta Annabi Ayyub, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ta. Annabi Ayyub Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya shekara da shekaru, shekara 18, sai da kowa cikin mutane ne ya guje shi, sai da ya kasance a jikin shi babu inda ake soka allura inda ba kurji ba ne, ko ina cikin jikin shi kurji ne. Don haka kowa na kusa da nesa kowa ya guje shi. Ibn Jarir da Ibn Abi Hatim sun rawaito hadisi. Ibn Jarir, Ibn Abi Hatim ya ce haddathana Yunus bin Abdul A'la qala akhbarana Ibn Wahb qala akhbarani Nafi' ibn Yazid an Uqayl an Ibn Shihab an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala, haqiqa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna nabiyallahi Ayyuba alaihi salam, haqiqa annabin Allah annabi Ayyuba alaihi salam labitha bihi bala'uhu 18 sana, bala'i ne na rashin lafiya da kurajin da suka fito mai ga jiki sai da suka tsaya gare shi shekara 18. Farafadahum qaribu wal ba'id, na kusa da na nesa kowa ya yarbe shi, kowa ya fita batun shi. Don haka an yi jinya, an taimaka, an yi kaza, har kowa ya gaji, na kusa da nesa kowa ya bar shi. Illa rajulaini, sai mutum biyu kana min sun kasance cikin mafi kusa cikin uwa, cikin mafi uwa, su biyu kaɗai da mata suka tsaya. Kana min akhasi ikhwani bi, sun kasance cikin mafi kwanci ɗan uwa da shi. Kana dai wayar ruha, sun kasance suna zuwa inda shi da safe da yamma, ba su bar shi ba duk bala'in da ya rashin lafiya, safe da yamma suna shiga inda shike. Fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai nan sun fito da inda shike, sai ɗayan yake ce ɗaya, wata shi ma ya fara gajiya, ya ce tu'lin wallahi laqad aznaba ayyubu dhanban ma aznabahu ahadun. Ya faɗi gaskiya, annabi zunubin da bai cikin talikai ba wanda ya zunubi ne ya Allah ya jarabce shi. Fa qala lahu sahibuhu, sai abokin sai ce mai wama ni ya auku kake ganin zunubi? Qala mu 18 lam Allah, shekara 18 yanzu Allah bai san mai rahama ba, Allah bai cire mai abin da yake ciki ba. Fa yakshifu ma bihi, ya kuranye mai abin da yake ciki. Falamma raha ilayhi, lokacin da suka koma inda shike da yamma, lam bir rajulu hatta zakara zalika lahu, shi ɗayan wanda aka gaya ma sai ka haƙuri har ya gaya mai, ya ce ɗazu da muka fita inda kake ka ji abin da wannan ya ce, ya ce zunubi ne kawwa Allah wanda babu wanda ya taɓa yin iri ne, shine Allah ya maka wannan jaraba ya saka cikin wannan hali yau shekara 18 ba Allah bai kuranye ma shi ba. Faqala Ayyuba alaihi salam salatu wassalam, sai annabi Ayyuba alaihi salam ya ce la adri, ban sani ba, zai yiwu, amma ni dai a sani na ba aikata haka ba. La ma adri ma taqulu, ban san abin da kake faɗa ba, zai yiwu haka ne, amma dai ni ban sani ba. Gaira anna Allah azza wa jalla ya'lam, sai dai Allah maɗaukaki mabuwayi shi ya sani, anni kuntu amuru ala rajulaini, ina wuce mutum biyu, yantazi'ani, suna jayayya, suna husuma, fa yadhkurani Allah ta'ala, sai su yi rantsuwa da Allah, su ambaci Allah, kowa ya ce na rance da Allah ni adda gaskiya, guda ya ce na rance da Allah ni adda gaskiya. Fa arji'u ila albayti, sai in koma gida, fa ukaffiru anhuma, sai in hisan musu kono, karahiyata an yuzkara Allah ta'ala illa bil haqqi.
Ina kyamat a ambaci Allah ba tare da gaskiya ba. Yace ni kan ina son Allah, ina da kusanci da shi da ina wuce mutum biyu suna faɗa, suna kowa ya rance da Allah shi adda gaskiya, don kai ya zan gudan su an ya kira Allah akan rashin gaskiya ta kafara, sai in koma gida sai in hisan musu kono, in ce ya Allah ga kono nan, duk cikin su wanda yake ba akan gaskiya ba ga kono nan na hisan mai. Qala wa sai ya ce wa kana yakhruju ila hajatihi, ya kasance yana fita shi Annabi Ayyub yana fita wajen biyan buƙata ta yi. Fa idza qadaha, idan ya gama biyan buƙata, amsakat imra'atuhu bi yadihi, sai mata ta tarko hannun shi hatta ya bluga, har ya kawo gida. Falamma kana zata yaumin, wata rana da ya kasance ya fita wajen biyan buƙata, abqa alaihi, sai biyan buƙata ta ki fitowa. Yana zuwa wajen da yake tsuguna ya biyan buƙata, ranar da ya tafi abin ya ki fitowa, ya daɗe tsugunne. Fa auha Allahu tabaraka wa ta'ala ila Ayyub, sai Allah ya yi ma Annabi Ayyuba wahayi. Watan da suka faɗi haka abin ya damai lokacin sai roki Allah. Bai roki Allah kafin haka ba na ya kuran mai sai wannan lokacin. Sai Allah ya kira Annabi Ayyuba alaihi salam ya ce mai urkud bi rijlika, yanzu ka shuri kafarka nan inda kake wajen da ka zo biyan buƙata, ka shura kafarka ga ƙasa. Hadha muktasalun, wani ruwa zai fito sai ka yi wanka da shi, baridun, ruwa ne mai sanyi, sai ka koma shura kafarka, wa sharab, sai wani ruwa ya fito sai ka sha. In ka sha ka yi wanka da shi, to shikenan Allah zai tafiyar da abin da gare ka na ciwo. Fastafatu, sai mata ta ga ya daɗe, bai saba dadewa haka ba. Faltafata, sai ta juya ta diba ta gani me ke aukuwa. Tambur, tana gani cewa me tsaye da shi, bari in shiga in gani. Fa aqbala alaiha, sai ga ya taho inda take. Qad azhaba Allahu ma bihi min albala'i, Annabi sai ya ce Allah ya tafi da duk abin da gare na bala'i, ya komo lafiya kalau kamar bai taba wani ciwo ba. Wa huwa ahsana ma kana, ya kasance mafi kyawun yadda yake dama, ya fi da kyau. Falamma ra'atu, lokacin da ta gane, qalat, sai ta ce ai barakallahu fika, Allah ya ma albarka wannan mutumin. Hal ra'aita nabiyallahi hadha almubtala, baka ga Annabi Ayyuba ba wanda Allah ya jarabta shi ne ka nema wannan wurin? Me yasa ta tambaito? Tace fa wallahi, fa wallahi ala zalika, tace ina rantsuwa da Allah akan haka, ma ra'aitu rajulan ashbaha minka id kana sahihan, ban taba ganin mutumin da ya kama da Annabi Ayyuba sadda yana lahiya lau kamar kai, sai dai kai ka fi shi kyau. Qala fa inni ana huwa, ya ce ni ne Annabi Ayyuba. A qala wa kana lahu andarani, ya kasance yana da rihewa guda biyu wanda yake salil qam'i, wanda yake sa alkama, wa andarul lishay, andarul lil qamhi wa andarul lisha'ir, rihewa ɗaya ta alkama, rihewa ɗaya ta sha'ir. Fa ba'atha Allahu ta'ala sahabataini, sai Allah ya aiku girgije guda biyu. Falamma kanat ihdahuma ala andaril qamhi, lokacin da girgijin ɗaya ya zo ga rihewa tai ta alkama, afragat fihi dhahaba, sai ta cika shi da zinari, hatta fa har zinari ya cika ya dinga zuba. Wa afragatil ukhra fi andari sha'iri hatta fada, ita kuma ɗaya ta zuba azurfa a ɗayan har sai da ya cika ya abin nan. Wannan Ibn Jarir Tabari ya ruwaito wannan kissa da Ibn Abi Hatim, kuma dukkaninta da isnadi ingantacce. Kun ga Annabi Ayyuba shekara ta 18 cikin bala'i, sai ya kasa roƙon Allah, ya kasa roƙon Allah don kunyar Allah da yake ji. Yake cewa Allah ya yi min ni'ima shekara da shekaru kafin ya jarabce ni, daga kafin in yi raki in roƙai ya ɗauke min wannan, sai na yi shekarun da ni cikin ni'ima. Amma da aka yi shekara 18 sai aka zo ana zargi ne da rashin alaƙa ta da Allah. To domin ya bar antar da kai ne kuma ya nuna alaƙa ce da Allah alaƙa ce mai kyau, sai wannan addu'a. Shine Allah ya ce wadhkur abdana Ayyuba, ka ambaci bawan mu Ayyuba. Da ya tashi addu'a sai ya ce da ladabi ga Allah, sai ce izna da rabbahu, lokacin da ya kira Ubangiji ne, anni masariyar shaytan, sai ya jingina abin da ya same zuwa ga shaytan, cewa ya Allah shaytan ne ya kawo min wannan musiba da bala'i, binusbin ya shafan da wahala, wa azabin da azaba. Haka mumin ya kamata ya koda yaushe, ba a jingina sharri ga Allah. Baka cewa ba hikima ba ne ka ce rashin lahiyar ga da Allah ya doro min, kowa ya san Allah ki doro rashin lafiya, dole sai ka yarda da haka, an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Amma wajen faɗi baka faɗi, baka cewa Allah, baka cewa Allah ya doro min rashin lafiya, sai dai ka ce wa idza maridtu Fa huwa yashfi. Idan ni rashin lafiya, Allah shi yake kawo min sauƙi. In kai rashin lafiya, cewa za ka yi ni rashin lafiya ko shaidan ya shafan da rashin lafiya. In ka ji sauƙi sai ka ce Allah ya ba da sauƙi. Baka jin sauƙi a ce ya jiki, ka ce na ji sauƙi, kai ka ji sauƙi da kanka. Amma cewa aka yi Allah ya kawo sauƙi, Allah ya shiga ciki, Allah ya ba da sauƙi. Amma wajen mugun abu ba a jingina ma Allah, baka jingina ma Allah sharri. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Musulmin aljannu suka ce ba mu sani ba da aka je yula daga sama, sharri ne aka nufi mutanen ƙasa da shi ko kuma alkhairi shari'a ce ubangijinsu ya nufe su da shi. Da suka zo ga shari'a sai suka ce ubangijinsu ya nufe su da shari'a, amma da suka zo ga sharri sai suka ce aka nufa, ba su cewa Ubangiji ya nufa da sharri. Don shi annabi yana addu'a sai ya ce wa sharru laysa ilaika, Allah sharri ba zuwa gare shi ka yake ba, domin Allah baya yin sharri mahab, Allah baya yin sharri tsantsa. Sai dai in Allah ya yi sharri, to sharri nan kamar taki ne na fitowa alkhairi, kamar tsiro ne, kamar iri ne na fitowa alkhairi. In Allah ya nuho ka da wani sharri, to sharrin nan kamar a baka tsiro ne, kamar a baka iri ne, in ka shuka shi yadda yake fitowa da yawa, to haka alheri ka fitowa. Saboda me? Saboda zaka samu lada, zaka samu kakkarewa zunubai. Yanzu idan Allah ya nuho mutum da rashin lafiya, abin da yasa bai buɗe baki ya ce Allah ya kawo mai rashin lafiya, saboda ka keɓance sharri ka jingina ma Allah, alheran da ya yi ta yi baka faɗi ba. Ka ce kafin nan ya ban lafiya, kafin nan ya ban abinci, kafin nan ya ban iskan shaƙa, kafin nan ya ban kaza, kafin nan ya ban kaza. Ko ɗan adam ɗan uwanka, mai gidanka, ko babanka, ko yayanka, ko wani da ya saman ma aiki, ko wanda kake zamna gida nai, ko wani da kaza ya kasance yana taima alkhairi, ran nan yayi maka wani abu da baka so, sai zan shi kake zuwa kana gaya ma mutane, ko haka aka yi baka yi adalci ba. Bale Allah da ba za ka iya kidan ni'imomi ne ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka zauna yanzu ka dinga kidan abubuwan da Allah ya mana ni'ima, baka iya kidan yawa. Ka ce Allah ka ban ido, Allah ka ban hanci, Allah ka ban iya shaƙa, ka ban iya ɗanɗano, ka ban iya taɓa abu, Allah ka ban lafiya, Allah rannan kai kabban kaza, kai min kaza. Sai ka gama, ka gama, sannan ka koma tuno wasu, ka koma tuno wasu, wani ya tuna ma wasu. Duk an gama Allah ya ce la tusuwa, ba za ka yi kididdigewa ba. Don haka masu ladabi ga Allah in sun tashi ba su jingina mai shari. Ji Annabi Ibrahim ya ce in rashin lafiya ta same ni, shi yake warkar da ni. Ji aljannu suka ce ba mu sani ba sharri aka nufa da mutanen da ƙasa ko kuma alhe ko kuma shari'a ce ubangijinsu yake nufi. Da suka kawo shari'a sai suka laka ga Ubangiji. Ga Annabi Ayuba shi ma abin da yayi, ya ce ya Ubangiji na, shedan ya same ni binusbin, da wahala, wa azab, da azaba, na wahala, na shiga raɗaɗi, ga abin da shedan ya sami. Sai Allah ya ce mai urkud bi rijlika, to ka shura, shine can wani lokacin da ya shiga makewayin, sai Allah ya ce mai ka shura da kafarka, hadha muktasalun, wannan in ka shura ruwa za su fito, wa'annan ruwan da za su fito na wanka ne, baridun, wa'annan ruwan masu sanyi ne, wa sharab, in ka sa kafa kaɗai ka shura su ma wasu ruwa za su fito wa'anda zaka sha. Zaka ana ba da magani na sha da shafawa. Wannan shine asalin magani na sha da shafawa. Allah ya ba Annabi Ayuba magani, ya ce wannan na sha ne, wannan na shafawa ne. Sannan na sha ba a shafa shi, na shafawa ba a sha shi. Kaga da ƙafa guda zai shurawa na sha, na wanka ya fito, sannan da ƙafa guda kuma ya shura na sha ya fito. Haka wani za a rubuta mai for external use only, wannan na waje ne kawai shafawa akai. Haka na shafawa baka sha, na sha kuma daban, na shafawa daban. Sai Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu, tare da cewa akwai wanda ake sha a shafa, kamar me? Kamar zaitun, kamar zaitun, kamar zamzam. Eh, zaitun ana sha ana shafawa, zamzam ana sha ana shafawa. Dai.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu, sai muka mai san mai iyalai ne, da iyalai ne sun rasu, mata ne da ƴaƴa ne. Allah ce muka mai san mai wasu irin su, wa mithlahum ma'ahum, da wani ninki wasu irin su tare da su. Wannan mun yi rahmatan minna, rahama ce da gare mu. To amma wannan ya takaita ga Annabi Ayuba. Sai Allah ya ce wa zikra li ulil albab, kuma tunatarwa ce ga masu hankali.
Don haka muka kawo wannan kissa a nan a wannan al'ummar domin su san su ma in suka yi haƙuri da ibtila'in da Allah ya yi musu, suka bi Allah, suka yi addu'a, to su ma Allah yana ba su fiye da abin da ya karɓa. Don haka abin da ake so mutum ya yi haƙuri, babu abin da ya fi haƙuri wahala. Haƙuri ya fi wahala, ya fi lada, mun sha faɗi. Don shi ake ta ba annabi sun sama labari, ake kiran shi, Allah ke ce mai shi ma ya yi haƙuri. Fasbir wa ma sabaruka illa billah, ka yi haƙuri, haƙurinka yana ga Allah. Kaga annabi shi ma Allah na ce mai yi haƙuri. Saboda me? Saboda ladan haƙuri tana da yawa, kuma haƙuri yana da wahala, kuma a kawo kissa ta yin haƙuri domin yayi tasliya da ita, kuma a ce mai wa zikra li ulil albab, kuma tunatarwa ne, jawo hankali ne ga ma'abuta hankali, to sun yi haƙuri su ma za su samu abin da annabi Ayyub ya samu. Sai Allah ce mai
wa khudh bi yadika dhighthan fadrib bihi wa la tahnath inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab.
Sai Allah ce mai wa khudh bi yadika dhigthan. Abinda ya auku shine annabi Ayyub lokacin da mata ta take cikin reno ne, take cikin jinya ta yi, ta sai da gashin kanta wani wuri domin ta samu abincin da za su ci. Sai ya hasala ya ce da za ta aski gashin kanta ta sai suwa. Don haka yayi alƙawali idan ya ji dama sai ya yi mata bulala 100. Sai Allah ya ce wa khudh bi yadika dhigthan, ka riƙi jimƙin ciyawa da hannunka, fadrib bihi, ka buge ta da shi. Wata maimakon ka yi mata bulala 100 sai ka buge ta da shi. Wala ta'naf, kada ka yi kafara, kada rantsuwarka ta tafi a banza. Inna wajadnahu sabiran, Allah ya ce mun same shi mai haƙuri. Kaga nan da Allah ya ce ya riƙi ciyawa, ya riƙi jimki na ciyawa ya buge ta da shi, me yake nufi? Wannan shi ake ce ma alhila shar'iyya. Allah yana wa bayi ne hila, kuma irin wannan yayi alƙawari, yayi rantsuwa, ya ce zai mata bulala 100, sai ga Allah ya ce to ka riƙi ciyawa. Ai ta yi ƙoƙari, ta yi jinya, ta yi ita ma ta yi haƙuri da shi. Ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna, babu wanda ya tsaya tare da shi in ba waɗancan mutanen guda biyu ba, sai ita, ga labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Amma kuma tunda ta yi laifi, ya yi rantsuwa cewa sai ya hukunta ta in ya ji dama, sai Allah ya ce to ka riƙi ciyawa. Wannan mafita ce da Allah kewa bayi dai. In ka riƙi ciyawan nan jimki ɗaya, sai ya kasance akwai bulala 100 ciki. Don haka in ka buge ta, kaga ciyawa akwai zahi, bugu babu zahi. Don haka in ka buge ta sai ya kasance ka fara ka ta tafi. Haka Allah ya wa Annabi Yusuf da yake son ya riƙi ɗan uwan shi, ya ce wa kadhalika kidna li Yusufa ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki illa an yasha Allah. Kaga yassa aka sa wannan ma'aunin cikin kayan ɗan uwa nai. Menene wannan? Duk Allah ne ke yin musu shiri na ƙwarai domin ya kasance cewa sun samu mafita. In wannan ita ce mu alhila shar'iyya, wadda ke an yadda a yi ta ya kasance ana buƙatar mafita, sai a yi wani abu da ya yi kama da wani wanda mutane za su aza haka ne. Wasu malamai suna ba da labarin wani malami, albani suka dame shi, yana son ya shiga cikin gida, sai ce musu zai shiga gida zai dawo. Suka ce ya malam sai ka rance. Ya ce ya rance da Allah zai dawo. Da ya shiga sai bar takalmi ne, sai ya dawo ya ɗauki takalmi ne sai ya koma. Suna jira ne, shi kuma ya riga ya hito ya tafi. Wannan duk hilar shari'a ce. Kana iya wa mutane irin wannan, ya kasance ka faɗi wani abu, ga abin da suke tsammani, kai kuma ga abin da kake nufi. Wannan shi ce mahilar shari'a. Kaga yanzu dai bulala 100, to ga yana an baka yi rantsuwar kafara ba, baka yi rantsuwar kaza ba, amma bulala 100 din ba su da ciwo, bugu ne aka ce ayi kuma bugun ya tabbata. Allah ya ce wala tahnath, kada ka yi hinf, kada ka yi kafara, kada ka yi rantsuwa wadda za ka yi sako da ita. Sai Allah ya ce inna wajadnahu sabiran, mun samu annabi Ayyuba mai haƙuri. Kaga haƙuri ne ya kai Allah ya ce wani yayi haƙuri. Inna wajadnahu sabiran, sai Allah ce ni'mal abdu, ma dalla da annabi Ayyuba a matsayin bawa. Innahu awwab, lalle shi mai yawan koma ma Allah ne. Kamar yadda Allah ya gaya muna kissa annabi Dawud, kamar yadda Allah ya gaya muna kissa Annabi Sulaiman, cewa lalle annabi Dawud shi ma mai yawan koma ga Allah ne. Haka annabawan Allah suke. Kuma duk wannan kissoshi ana faɗin su ne domin mu ɗauki izna, mu ma mu yawan komawa ga Allah, mu ma mu yi irin yadda suka yi, sai Allah ya yi muna irin yadda ya yi musu. Don shi wa dhikra li ulil albab, da kuma tunatarwa da jawo hankali ga ma'abuta hankali. Sai Allah ya ba mu labarin annabi na gaba. Yace
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Allah ya ce wadhkur ibadana, sannan in ka gama ambaton bayanmu Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman da Annabi Ayyub, ka ambaci wasu bayanmu ga sunan Ibrahim, Annabi Ibrahim wani kissa shi ta wuce mu a baya, wa Ishaq da Annabi Ishaq shi ma kissan mu kissa shi ta wuce mu a baya, wa Yaqub da Annabi Yaqub ulul aidi wal absar, ma'abuta ƙarfi da basira. Allah ya ce waɗannan ya ba su ƙarfi na jiki na bauta ga Allah, sannan Allah ya ba su basira ta tunani da hankali irin wanda yake ba annabawa. Sai ce inna akhlasnahum, wa'annan mun tsarkake su bi khalisatin, da wata irin tsarkakewa, zikrar dar, ta ambaton lahira. Wasu malamai suka ce wannan tsarkakewar da aka yi musu, naza Allahu fi qulubihim hubbad dunya wa dhikraha, Allah ya cire daga zukatansu sun duniya da ambatonta. Don haka Annabi Ibrahim duk abin da yake abu ne wanda Allah ya ce yayi, abu ne wanda ke kusantar da shi ga Allah, abu ne wanda ke kusantar da shi ga lahira, abu ne wanda yake yi da ikhlasi. Allah ya ce mun tsarkake su. Haka Annabi Ishaq, haka Annabi Yaqub. Allah ya yi ma wannan tsatson albarka, yasa Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf. Don shi mafi ƙarancin mutane kamar da inganta cikin hadisi shine Annabi Yusuf alaihi salam, shine annabi dan dan annabi, jikan annabi, kama kunnen annabi. Cikin mutane babu wanda ya samu wannan darajar kamar shi. Shi Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, jika Annabi Ishaq, jikan Annabi Ibrahim. Don shi mun karanta a baya cewa a cikin suratul Hud Allah ya yi ma mahaifiya ta mala'ikun da suka zo zuwa Annabi Ludu suka wa mahaifiya ta alƙawalin Annabi Ishaq, wa min wara'i Ishaqa Yaqub, cewa an faɗi Annabi Ishaq zai faɗi zai haifi Annabi Yaqub. Muka ce wannan shine dalili na cewa ba Annabi Ishaq ne aka ce a yanke ba, saboda wannan ayar tana nuna cewa shi zai haihu, ba za a ce mutum zai haihu ba kuma a ce a yanke shi. Don haka Allah na cikin suratul Hud a wannan bushara ta zo, mun yi bayanin shi a cikin suratul Safat. Ɗayyib, wannan annabawan guda uku da Allah ya faɗi ya ce ya tsarkake su, sai malamai suka ce an tsarkake su da aikin ikhlasi ne. Wayannan annabawa mutane masu ikhlasi ne. Yanzu ɗoki Annabi Ibrahim, ikhlasi ɗai ya kai ya ce zai yanka ɗanai, kuma a ce yanka ɗanai, kuma ya ce zai yanka ɗanai. To in ka diba haka duk gwagwarmayoyi da suka yi, ji Annabi Yaqub abin da ya rasa na Annabi Yusuf da ɗan ɗanai ɗan uwan Annabi Yusuf. Kun ga mun yi maganar Isra'iliya jiya ko? Muka ce ibnai Adama, cewa Isra'iliya ne za a ce Habila da Kabila. Shi ma wannan cewa ɗan uwan shi Binyamin shi ma cikin Isra'iliya ne. Abinda ya inganta shine ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Allah ya ce na tsarkake su. Malamai suka ce an tsarkake su da ikhlasi. Wasu malamai suka ce a'a, ba da ikhlasi ba ɗai ne, an tsarkake su daga duniya da abin da a ciki, sun kasance mutane masu zuhudu da gudun duniya. Kuma wannan duk yana tabbata gare su cewa Allah ya musu wannan. Sai Allah ya ce wa innahum indana.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Allah ya ce wa innahum, kuma hakika su wa'annan annabawan, innahum baya komawa ga Ibrahim da Isaac da Yakubu dai, yana komawa har da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman da muka ambato kahin su. Yace wa innahum indana, kuma su wa'annan annabawan inda muke, laminal mustafaina, suna cikin wa'anda muka zaba, al akhyar, zababbu. Zaka suna cikin zababbun zababbu, ba suna cikin, akwai annabawa, akwai manzanni. Cikin manzanni akwai manzannin da Allah ya ambaci sunansu cikin Qur'ani, wa'annan annabawan gaba ɗaya suna ciki. Sannan cikin wanda Allah ya ambaci sunan cikin Qur'ani akwai ulul azmi minar rusuli, wanda shi Annabi Ibrahim yana ɗaya daga cikin su. Shine suna cikin wa'anda azzababbun zababbu. Wa innahum indana laminal mustafain al akhyar, lalle suna cikin zababbu, kuma cikin zababbun suna cikin wa'anda muka zaba. Sai Allah ya ambaci Annabi Isma'il, shi ma ya ce wadhkur Isma'ila.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Can da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim, sai ambaci Annabi Ishaq don zai ambaci Annabi Yaqub, domin ambaci tsatso ɗaya ya tafi.
Tare da cewa Annabi Ismail shi ma ɗan Annabi Ibrahim ne, sai Allah ya keɓance shi daban, sai ce wadhkur Ismail, ka ambaci Annabi Ismail shi ma, wal Yasa'a da Annabi Al-Yasa'u, wa Dhul-Kifli da Annabi Dhul-Kifli, kullum min al-akhyar. Wa'annan duk suna cikin zababbu, cikin manzanni, cikin annabawa. Annabawa ne, manzanni ne, kuma Allah ya zaɓo su cikin waɗanda ya faɗi cikin Alƙur'ani, shine wa kullum min al-akhyar. Wa'annan dukkanin su zababbi ne, dukkanin su mun zaɓe su. Sai Allah ya nuna wannan bai takaita gare su ba, sai Allah ya ce wannan tunatarsuwa ne. Hadha dhikrun wa inna lil muttaqina.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Allah ya ce hadha dhikrun, wannan tunatarsuwa ne kawai a tunatar maka wa'annan annabawa da irin haƙurin da suka yi, da yadda Allah ya zaɓe su, da irin su ma bala'i da jarabawoyi da suka sha, kamar yadda kai da al'ummar kake shan wannan bala'i da jarabawa. Mu tunatar da kai, mu tunatar da al'ummarka, ya zama tasliya gare ka, ya zama jan hankali ga al'ummarka. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Lalle masu jin tsoron Allah, wanda ke biyar dokokin Allah a cikin bayinmu, wanda a tare da kai, su ma suna da kyakkyawan makoma, kamar yadda waɗannan annabawan, Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman da Annabi Ayyub da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da Annabi Ismail da Annabi Alyasa'u da Annabi Dhulkifli, kamar yadda suke da su ma waɗannan duk wanda suka yi aikin ƙwarai, su ma suna da kyakkyawan makoma. Don haka gobe za mu tashi ga wannan hadha dhikrun wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, sai mu ji menene Allah ya musu tanadi masu jin tsoron Allah wanda suka wa'aztu da irin abin da ya samu waɗannan annabawan, suka ɗauki izna gare su. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure kuma Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Akwai neman taimakon marayu yau, sannan jiya wadda ta musulunta ya kamata mu neman mata wani abu ko? To daga baya ban yi ba, daga baya suka ce akwai buƙata. To ya za a yi, za a bi taimakon marayu yau a neman mata taimako ko za a yi guda biyu? Wanne za a yi? Guda biyu za a yi ko nata za a yi? Na? Na? A nema mata abin nan marayu tun da ana musu kullum? To a nan ita za a nema ma. Kuma masu turowa ta account sai zanna marayu ne. Sai wanda ke so ita ne sai ya yi specifying ya ce wannan na sabbin musulunta ne. Haka yanzu wanda za a neman ma taimako na sabbin musulunta ne. Ayi, kuma ga mun yi bako a mallan dan mallan dan na gada wanda ya dan na koya ko? Haka masu maganin gargajiya ka waɗi. Malam Husaini Giro Argungu, hafizahullah. Malam Husaini yanzu ya kamata mu bashi dama ya yi kalima ɗaya ko biyu ko sai an gama ansa tambayoyi. Na? Bai mu ansa tambayoyi biyu ko uku, sannan sai mu bashi minti 5 sai ya gaya mana kalmomi biyu masu albarka. Fajazahullahu khairan. Bismillah.
To, alhamdulillah. To, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan mai tambaya ta farko ke cewa assalamu alaikum malam, ya halatta in ba kafiri sadakar abinci da rana cikin Ramadan?
Ya halatta ka ba duk wanda azumi bai wajaba gare shi ba, ka ba shi abinci ya ci a da rana. Sai dai in ka ba shi abinci bai kamata ya ci shi gaban jama'a ba, har in kai musulmi za ka ba shi. Ka ce mai to zan baka abinci amma shigo cikin gareji, shigo cikin kaza, shigo ka zamna ka ci. Ba a son a ga ana cin abinci cikin watan Ramadan, amma yana halatta ka ba shi, wallahu ta'ala.
Wanda yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam imani da tsoron Allah, amin. Malam shine yayi wankan janaba amma sai ya manta bai wanke kai ba har ya zuba jikinsa ruwa gaba ɗaya, sai daga baya ya tuna, sai ya dawo ya sake wanke kai, sannan ya sake gama jikin shi da ruwa. Shin wankan shi yayi?
Eh, wankan ka yayi, koda baka sake game jikinka da ruwa ba, ka wanke jikinka sannan ka wanke kanka, babu laifi. Abinda as sunna ga wanka shine ana fara wanke kai sannan a wanke sauran jiki. Haka ake yi a wankan janaba, haka ake yi a wankan haila, haka ake yi a wankan juma'a.
Don shi Annabi ya ce man gassala wagtasala, duk wanda ya wanke kai ne sannan ya yi wanka. Don haka kai aka fara wankewa sannan a wanke sauran jiki. Amma in ka bar kai daga baya saboda wani uzuri, saboda mantuwa, saboda wani dalili, daga baya ko shi ne ka wanke ba sai ka wanke sauran jiki ba, wankan yafi. Fara wanke kai sunna ne, mustahabbi ne, amma baya ɓata wanka, musamman in kayi da mantuwa. Wallahu ta'ala.
Wannan yake cewa assalamu alaikum, muna malam gaisuwa ita ta addinin musulunci da kuma fatan alkhairi. Tambayar mu ita ce, don Allah malam muna tambaya ne akan aikin event decoration ga mace budurwa, irin aikin sa balan-balan da flowers da sauran abubuwan na kyale-kyale a wajen event da ake yi, duba da yanayin cakuduwar maza da mata a wajen aiki. Sai haka nan da tafiya gari wa gari domin wannan aikin. Shin me hukuncin wannan a mahanga ta addini?
Ɗai idan za ta yi ne inda za a cakuɗe ɗeniya da maza da mata, wannan sai mu ce wannan da za ta yi na nan to shi bai da kyau kar ta yi shi. Amma wannan baya haramta sana'ar gaba ɗaya, saboda ana burkutu da gero baya sa a ce ba a sai da gero gaba ɗaya, saboda ana giya da masara ba a cewa ba a sai da masara gaba ɗaya, saboda ba a haranta abin da a halas domin ana haram da shi, sai dai wanda aka tabbata za a yi na haramun sai a haranta. Don haka sana'ar ta tana nan akan halas, amma in za ta yi irin wanda ake haɗa maza da mata kuma ta san maza da mata za a haɗa, to ba ta yi. Don Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk abin da adda sabon Allah da wuce iyaka baya halatta a yi taimakekeniya da shi. Don haka da in an kasan taro za a yi na sabon Allah, aka tabbata taro na sabon Allah ne, to da yi musu decoration da sai san musu abin da za su ci da ara musu kujeru na zama da duk wannan baya halatta. Amma yan san ba haka za a yi ba fa, ko dai ka san ba shine za a yi ba, zai yi aje a yi decoration din za a wata walima, zai yi aje a yi decoration inda za a wani yayi ɗalibai, zai je a yi aje wani decoration inda za a wani event na gwamnati, zai yi aje a yi wani decoration inda za a wani get together na family. Kaga wannan duk ba za a ce wai yin decoration ya zan haram ba, amma in za a yi shi inda yake za a yi aikin haramun, so wannan ya zan haramun, da shi da duk abin da aka yi na taimakekeniya a wurin ya zama haramun. Wallahu ta'ala.
Tafiyar ta gari zuwa gari.
Tafiyar ta gari zuwa gari babu maharami ba a tafiya, mace ba tafiya babu maharami. Amma na tafi da ɗanta, mijinta ya sahale mata, Sokoto take, an kira ta ta yi decoration a Kano, za ta tafi da ɗanta, za ta tafi da mijinta, za ta tafi da ƙananta kowanta, to yana halatta ta tafi ta yi wannan sana'a, ba a cewa haramun ne. Haka ya an gayyace ta ta yi inda ba ta san me za a yi ba, yanzu ba ta san nan me za a yi ba, cakuɗe ne ya za a yi ko ba cakuɗe ne ya za a yi ba, to ya halatta ta je ta yi. Musulmi yana halatta ya yi mu'amala da abin da ya tabbata wannan halas ne, wannan ya tabbata halas ne. Yana halatta, yana haramta ya yi mu'amala da abin da ya tabbata wannan haramun ne. Sannan na uku, yana halatta ya yi mu'amala da abin da bai san halas ba ne ko haramun ne. Don shi yake halas mutum ya yi mu'amala da waɗanda ba musulmi ba ta kasuwanci, in ya ba su haya. Yanzu kana iya ba kahiri hayar gida, kana iya ba shi hayar shago, domin a gida zama ake yi, a shago kasuwanci ake yi, amma ba ka gina mai wurin ibada, saboda an san nan halis sabon Allah za a yi. To a gidan ai zai yi ai sabon Allah ko ya tashi wata addu'a oho, ba don shi ka ara mai ba, don shi ka ba shi haya ba. Ka ba shi haya ne domin ya zamna, zama ciki kuma halas ne. Don haka in ya shigo da wani abu na haram, to ko musulmi kabba yana iya yiwa ya shigo da abin da ba na ƙwarai ba ciki, yana yiwa ya sa kiɗi ciki, yana yiwa ya sa kaza, amma baka cewa baka ba mutum sai ka tabbatar da haka wajen mu'amala ta dukiya. Yana halatta mutumin da yake an san shi ɗan fashi da makami ne amma yana noma, an san shi ɓarawon gwamnati ne amma yana da albashi, an san shi kaza ne amma yana da hanyar halas. In ya zo mu'amala da kai yana halatta ka yi mu'amala da shi, ka yi saye da sai suwa. Baka ce mai wannan kuɗin nan ne na fashi da makami ne ko na noma ne, baka tambaya. Amma in ya ce maka ga kuɗin ne na zo in sai shinkafa gare ka, ga wancan ne fashi su, to baya halatta ka sai san mai, ka ce a'a wa'annan na haramun ne ban mu'amala da shi. Amma in ya kawo baka san na halas ba ne ko na haram ne, to yana halatta kai mu'amala da shi irin wannan. Baka an kira ta wajen event ta yi, ba san me za a yi ba, tana iya yi. Ba ta tsamata ba za ku haɗa maza da mata, ba su ta yi musu wannan tambayar ba. Amma in irin bikin da ta san za a haɗa maza da mata ne, to shi abba ya halatta ta yi ta'awuni alal ismi wal udwan, wallahu ta'ala.
Sai tambaya ta ƙarshe saboda lokaci, yake cewa assalamu alaikum malam, ni ɗalibi ne a college.
Idan ina son in yi takarar SUG, yana halatta in jawo mace ta yi min vice president ko kuma mu ba mata wasu positions cikin party?
Yana halatta mace ta riƙa duk mukamin da ba wilaya al'amma ba ne. SUG president me ka iya yi? Ko bai iya yi? Yan kuɗi da aka bai ba na registration riƙe su ake yi. Ko SUG president mace ta yi takara ba ta da sulɗa, ba irin wannan shugabanci ake yi ba. SUG president ko dean student affairs shi daga kiran SUG president ya sheko da gudu, ko vice chancellor shi daga kiran dean student affairs ya sheko da gudu, ko minister of education shi da ke kiran vice chancellor ya sheko da gudu. Duk mace tana iya yi wannan abubuwan, ba wilaya amma ba ce. Masu hana mace shugabanci wilaya amma ake hana ta. Wilaya amma shine kamar ta yi gwamna ko ta yi shugaban ƙasa ko ta yi chairman na local government, duk inda ake zartassuwa shi ake hana mace ta yi. Amma vice chairman na vice president na NUG president, me ya ka samu in ba carry over ba? Abin ya ta ɗauke mutane, ya ɗauke maka hankali, ka zo haka unionism ba ta da, ba wilaya komai ba ce, ba ta da wani fa'ida. Don haka kana iya jawo mace ta yi vice president, ana iya jawo mace ta yi wasu mukamai, ta yi waye. Nan lokacin da ni ISOC president, ina da vice biyu, akwai vice brothers, vice sisters. Saboda wannan ita ke kula da lamura na mata, wannan shi ke kula da lamura na maza. Kuma sunan namu Islamic Society, normal ne irin wannan ana yi gaskiya. Da shugabanci na kungiyoyi da shugabanci na kaza duk ba wilaya amma bace. Abinda mace ba ta yi na shugabanci shine wilaya amma, amma a jawo ta riƙe wani abu na mukami, ta riƙe wani abu na kaza, wannan baya shiga cikin hani. Wallahu ta'ala a'lam. Tayyib. A nan za mu dakata, sai mu gayyato Sheikh da Malam Bashir Argungu. Allahu akbar, ban ga Sheikh ba, shi da yawa suke. Masha Allah, tabarakallah. To ga mun yi manyan bakin manyan manyan malamai da kanin mu Malam Hussein Giro Argungu, wanda ya gadi mallam mahaifin shi, kamar yadda kuka sani, bancin zaman shi babban malami kuma mutumin kirki ne, matsayin uba yake gare mu, mu masu da'awa a wannan gefe, a wannan nafiya, kullun cikin nasiha da jan hankali da kuma tawazu'u na ƙwarai wanda yake nuna cewa uba ne. Ga wannan ɗan nashi Malam Husaini cikin ɗiyan shi, Allah ya sa ya biyo hanyar shi ta wa'azi da kira zuwa ga Allah. Muna roƙo Allah ya bashi ikhlasi, Allah ya bashi ikon dagewa wajen ci gaba da neman ilimi a matsayin shi da ƙananan shekarun shi. Har shekaru ne na neman ilimi, shekaru ne na ya dage ya ci gaba da neman ilimi, kada ya yi wasa, kuma ya ci gaba da da'awa da ikhlasi da kuma bi a hankali, sannu sannu, shekara da shekaru baba ne yake da'awa har ya kai inda yake. Tare da shi akwai Sheikh Bashir Argungu, wanda yake shi ma sananne ne, mai da'awa kuma akan tafarki na sunna, masha Allah tabarakallah, nahsibuhu wala nuzakki Allah ahada, yana cikin wanda muke kyautata ma zato kuma muke ganin ayyukan su na alkhairi da ƙoƙari a cikin wannan yankin, masha Allah tabarakallah, Allah ya kara mai basira. Don haka minti nawa ya rage muna, Malam Hassan, Malam Yakubu, minti nawa ya rage muna? Minti 8. To sai mu ba Malam Hussein Giro Argungu minti 4, mu ba Malam Bashir Argungu shi ma minti 4 sai ya cika insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي لا ينسى، ذكر من شاء ومن شاء أنسى، ولا يفوت كل شيء علمه ولا قضاءه، تبارك اسمه. صلاته على نبي رفع أن الخطأ به ونسيان ما، وآله وصحبه ومن تلا، مع السلام ما ارتقى إلى العلا. وبعد, ‘yan uwa musulmi da muka hallara a wannan majalisi mai albarka, majalisin babanmu kuma malaminmu, yayanmu, a Sheikh Professor kuma Kwamishina kuma Dokta Jabir Sani Maihula, hafizahullah. ‘Yan uwa musulmi gabaki ɗaya, musamman babban malaminmu Sheikh Bashir Umar Argungu, mu nema kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya ba mu iko da dama na ziyartar wannan majalisi mai albarka. Kullum muna bibiye da wannan karatu a gidajen TV na sunna da kuma gidajen rediyo na FM. Amma yau Allah ya kaddari yau muka kawo wannan ziyara mai albarka. Mun kawo wannan ziyara ne ba don komi ba sai don riƙe zumunta Wadda take tsakanin Profesa da mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Argungu rahimahullah. Lokacin da baba yana raye, Profesa yana cikin waɗanda baba yake girmamawa, yake mutuntawa, kuma yake alfahari da su a nan jihar Sokoto da Najeriya ma gabaki ɗaya. Da haka mu ko wajibi ne mu riƙe wannan mutuncin da yake tsakanin mahaifinmu da shi, mu girmama shi. Da haka shi yasa muka shirya wannan tawaga. Ina gabatar da karatu bayan sallar azahar ƙarfe 3 zuwa 4, muna karewa muka taso. Tare da mu, kamar yadda kuka ji Prof ya faɗa, akwai malamina kuma ɗaya daga cikin masu taimaka ma mahaifinmu na ɓangaren research na littattafai, shine malaminmu Sheikh Bashir Umar. Tare da mu akwai alaramman mahaifinmu, shine alaramma kuma Honorable Muhammad Abubakar Bunza, shi ma muna tare da shi. Akwai kuma ƙanina Abdulmannan Abubakar Giro, shi ma muna tare da shi. Akwai direban babanmu, shine Bilal, shi ma muna tare da shi. Muka shirya wannan tafiya don mu kawo ma Profesa ziyara a wannan majalisi mai albarka, kuma majalisin abokin karatuna, wato alaramma Abubakar Wurno. Mun yi karatu a jami'a tare, babban amini na ne, koyaushe muna tare da shi a Ɗan Fodiyo. Muna roƙon Allah, Profesa, Allah ya ƙara wa zuriyarka albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka darajarka, matsayin da Allah ya ɗora ka a kai dai, Allah ya kama hannuwanka ya riƙo da su, kuma yadda ka fara lafiya, Allah ka sa ka ƙare lafiya. Wannan gwamnati, muna roƙon Allah, ta His Excellency Dr. Ahmad Aliyu, yadda take hidimta ma addini da al'umma, Allah ya ƙara sanya albarka a ciki, kuma Allah ya ƙara sa mai hannu a cikin wannan mulki da ka bashi. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Babanmu wanda asila ga wannan zumunta, muna roƙon Allah ya gafarta mai, Allah ka yi mai rahama. Kuma ni da ma ɗalibi ne na Profesa. Lokacin da muna karatu jami'a a nan Sokoto, muna zuwa wajen karatu a gidan shi tare da Malam Hashim Gulma, wanda Malam Hashim koyo shi tare muke zuwa tare da shi, da kuma Darud Da'awa da ake karatu. Muna roƙon Allah ya muna tawfiki. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Husaini, Allah ya saka ma da alkhairi. Kun san sai wani fahimci cewa murya ta kama da ta mahaifi ne? Wa man yushabi abahu fa ma zalam. Ba a buƙatar DNA. Masha Allah, tabarakallah. Sai fadilatu Sheikh. Sheikh, bismillah, Sheikh, bismillah. A lokaci bai ba, Sheikh. Sheikh Bashir Argungu yana ɗaya daga cikin mutanen da muke kyauta mu zato. Ban taɓa ganin shi ba sai yau. In ba ni ma ba ka in ɗana irin ta wani ɗan bid'a da gada da shi ya ce kusa ƙwaƙwalwa ga yadda basira ko ba gashi ba jiya a wasu da sauransu. Ta zai ce ba taɓa ganin shi ba a fili sai yau, amma dai muna bibiye da karanci karancen shi, baya sauwaƙa ma bid'a, masha Allah, tabarakallah. Yadda yake wa biɗa, duk shi ka wakiltar mu wajen wa biɗa yadda ya kamata a yi mata. Allah ya saka da alkhairi, Sheikh, Allah ya ƙara ikhlasi. Tafaddal mashkuran.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana wannan lokaci muka samu kawo ziyara a wannan majalisi mai albarka da ake karantar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a majalisin dokta kuma kwamishina. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Babu abin da za mu gaya ma dakta na yabo ko kuma fatan alkhairi face addu'a. Babu shakka wannan ƙasa ta tun daga yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi, yana daga ciki waɗanda suka daɗe suna karantarwa bisa koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokaci mai tsayi. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa jagora, ya yi riko da hannunsa. To yan uwa, da yake an ci lokaci, ba lokacin da za mu faɗi wasu abubuwa, da ba dai gaisawa ne, jawabai da Ɗan uwa Malam Husaini Abubakar Giro ya gabatar. So ina ganin sun wadatar, sakamako ana yanayi na zafi kuma ga kishirwa. So wannan ba sai na ce komai ba saboda gida ne kuma kujera ce ta malaminmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wa bi hadzal qadari kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya muna jin daɗi ƙwarai da gaske da irin gudunmuwa da Malam Bashir yake bayarwa ta wannan nahiyar tamu da ta abin da ya shafi mai da shubuhi, musamman na biɗa, musamman abubuwa da suka sa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su gaskiya tsakani da Allah, a irin shekaru ne da irin shekaru ban san irin shi ba, tsakani da Allah, a wannan nahiyar tamu ta Sokoto, Kebbi, Zamfara, wanda ya zauna yana ta ƙoƙarin maidan ma biɗa raddi, yana ƙoƙarin jawo hankalin mutane in sun kauce daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A irin shekaru ne da irin shekaru mu ban san iri ne ba. Muna fata Allah ya ƙara mai ikhlasi, ya ƙara mai dagewa, kuma ya yi muna muwafaka gaba ɗaya, ya karɓi ayyukanmu. Alaramma, zan baka ka ja aya ko kuma shi ke to da Malam Alaramma da Malam Abdulmannan da Malam Bilal, duk Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode da ziyara, sai mu ce.